Idan har ka kasance cikin waɗanda zunubai ya sa su cikin damuwa da baƙin ciki, to ka ƙyala zunuban, ba da su aka halicce ka ba, ai ba da su ka zo duniya ba, nan ka koye su. Batun ba zan iya bari ba bata taso ba, bar su. Ubangiji ya tanada maka abin da ya fi su. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar wani abu don Allah na zunubi ya daina, to Allah ya alkawarin zai musanya mai da abin da ya fi wanda ya bari alkhairi. Haka Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce ka ƙyale ta idza ita, in ka ga dama, saboda kai ka sa kanka zunubin, in kuma ka so za ka bari. Wasta'nas, sannan kuma ka nemi abin da yake ɗeba kewa ne daga Allah, je ka ɗauki wani abu koma bayansa. Idan abokai ke sa ka zunubin, canza abokan, ko ba shi kenan ba? Idan hali ne, canza halin. In wuri ne, canza wurin, zaɓi wanda ke wurin Allah ya fi ma alkhairi. Allah ya taimake mu.